أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da muke kawo muku shi lokaci bayan lokaci domin ƙara wayar mana da kai akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke sanar da mu su wane ne masu shiga cikin wannan inuwa mai albarka, kuma menene falalarsu, menene darajojinsu, kuma menene haƙoƙinsu da ke kawunanmu. Kamar yadda kuka saba, a yau ma muna tare da bakon naku da kuka sani, Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, ƙwararre kuma masani akan tarihin addinin Musulunci. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata mun tattauna da malam akan su wane ne 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya mana bayani, 'ya'yan Annabi sallama adadinsu nawa ne, kuma menene aka ce akan wannan adadi da maganganu malamai a kai. Kuma malam ya koro mana bayani akan cece kuce da wa'yansu waɗanda suke ƙoƙarin ɓatanci ga wa'yannan 'ya'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka saba yi ga Ahlul Baiti. Kuma malam yana mana bayani, yana warware mana dukkan shubuhohin da suke faɗi akan wa'annan 'ya'ya masu albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, a cikin bayaninka da ya gabata a makon da ya wuce, ka yi mana bayanai akan wa'annan 'ya'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi mana bayanin abin da ake cece kuce a kansu. Kuma na san cewa akwai ragowan abubuwan da baka gama faɗi ba a wancan lokacin, lokaci ya mana halinsa. To malam, menene zaka cike mana akan wannan babi da kake bayani akai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wato idan masu saurari ba su manta wato bayanan da muka yi a wancan zaman da muka yi ba, mun ɗauko bayani game da 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda har yanzu dai muna nan akan adadin su ne. Mun faɗi adadin da littattafan tarihi da kuma ruwayoyi ingantattu suka tabbatar. Sannan kuma mun faɗi wato ɗan saɓan da aka samu da saɓan da aka same shi saboda kuskuren fahimta, kamar yadda muka faɗi wasu daga cikin malamai sukan ɗau at-tayyib da at-tahir a matsayin su ma wasu 'ya'yaye ne masu zaman kansu, duk da cewa alal haƙiƙa laƙabi ne ga ɗaya daga cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Abdallah kenan. A wannan kuskuren fahimta ne yasa suka yi wannan.
An warware wannan
Mun kuma fara ambaton wanda su kuma da gangan suka yi, ma'ana saboda cimma wasu manufofi da suke da su ne yasa suka yi ƙoƙarin cewa suka cewa sun rage ko kuma sun ƙara adadin 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo magana waɗanda suka ce 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu ne kawai, ma'ana a cikin mata na Fatima ce kaɗai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazan kuma Alkasim da Abdullah da Ibrahim, su wannan an yadda cewa 'ya'yan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin mata ɗaya ce kawai ta rage. Mun kuma kawo a taƙaice menene dalilin da ya kai su ga yin haka. Mun kawo alal misali akwai tabbatar da wannan ɗabi'a tasu ta imani da kuma girma wani ɓangare na Ahlul Baiti har a ɗauka su a kai su darajar da ba ita Allah ya ba su ba, sauran kuma a kai su ƙasa.
A wanke su, ko kuma in ce a tuɓe musu wannan riga da Allah Subhanahu Wataala ya sanya musu ta falala da kuma daraja. Mun kuma faɗi ciki akwai ƙoƙarin muzanta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda an samu Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wanda a ɗabi'a ta Shi'a dole ka yadda ba mutumin kirki ba ne kafin ka zama ɗan Shi'a. An samu ya auri waɗannan wato 'ya'ya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ake ce mai Zunnurain.
Shi yasa ma ake ce mai Zunnurain. To saboda su tuɓe mai wannan falala da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, to dole sai inkarin wasu daga cikin Ahlul Baiti, wanda wannan ɗaya daga cikin wannan kenan. Sannan na ƙarshe muke cewa daga cikin dalilan da yasa suka yi haka akwai kare shi kanshi addinin Shi'a, saboda ginuwar da yi akan cewa Sayyidina Uthman ba mutumin kirki ba ne. Idan ya zama mutumin kirki ne, to kaga addinin Shi'a ya samu matsala.
Gaskiya ne.
Idan kuma ya zama
mutumin banza ne, kamar
mutumin banza ne, to kaga sun samu mafita kenan. Yana mutumin banza, to ai kuma dama ai ma yadda kuke cewa bai aure ƴan annabi, wannan ba ƴan annabi ba ne, an kololi ne. Kaga shi ne kamar samu wata mafita kenan. Wanda a ɗan bayanin da muka yi mun nuna cewa ko da ma mun sallama mun yaɗa cewa tabbas agololi ne, ba su da mafita, saboda tarbiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan tarbiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da riƙon amana. In ma wato sun zama ba 'ya'yan nashi ba ne, to fa in ya tashi musu aure zai zaba musu mutumin kirki. Kaga dai kuma duk inda dai aka fito ba su Ba su da mafita.
ba su da mafita. Gaskiya ne.
Kamar da ka ambata, akwai sauran shigoyi, mun fara magana akan wasu. Akwai sauran shigoyi tabbas da suke kawowa wanda suke ƙoƙarin su wannan, amma in ka kalli shigoyin gaba ɗaya za ga wato gaba ɗaya wato shure-shure ne da kuma
Wanda bai hana mutu.
Gaba da baya ne, rawar 'yan mata ce, a jiya gaba a ji baya, an kasa, an dabarce a rasa inda za a yi. Al misali, akwai cikin shugaban da suke kawowa, akwai wanda suke cewa ai wato ma'ana da su ma wani lokacin fitararsu da kuma sanin gaskiya yakan gallabe su yadda dole a zo a tabbatar da gaskiya ta wata fuska, ta wata fuska za a tabbatar da ita. Al misali, ga suna cewa sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya haifi wasu 'ya'ya da ake ce musu Zainab da Ruqayya da Umm Kulthum.
Zainab da Ruqayya.
To amma waɗannan 'ya'ya matan duk sun mutu suna ƙanana. To da suka mutu suna ƙanana, ya su wasu kuma da wato aka zo da su gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi ya raine su, sai aka ɗauka wa'yancan 'ya'yan ne. To da aka ɗauka wa'yancan 'ya'yan ne, to shine ake ce musu banatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. To a wannan shubha, wannan ruwayar ƙarya da suke cewa sun same ta, da ruwaya ce ta ƙarya.
Kwarai da gaske.
Wannan ruwaya ta ƙaryar mun amfana cewa sun yadda cewa tabbas Annabi ya fi waɗannan 'ya'yan. To amma yanzu me ya rage shi ne sai suka ƙoƙarin suka nuna cewa sun riga sun rasu. Da kuma muka koma ruwayoyin tarihi da littattafan malamai, kai har ma na Shi'a, sun tabbatar da cewa wannan maganar sun rasu nan duka ƙarya ne. Kaga sun ma dai bai wajihin akhar sun tabbatar mana tabbas Annabi ya haifi waɗannan 'ya'yan. Sau da gaskiya ka san da yadda take, da yadda ka danne ta fa sai ta bullo ta wani wajen.
Kamar yadda kake mana bayani, bugun kai ne a cikin littattafan nasu da riwayoyin nasu. Wancan ya gaskata, wancan ya karyata, wancan ya dawo ya ce 'ya'yan shi ne, wancan ya ce a'a, 'ya'yan wani ta wani ɓangare.
Ko a littattafan nasu ma, in ka duba ita gaba ɗaya su har za ka samu wato takan koma ne ga wasu littattafai. Duk mai ɗauko wa'annan ruwayoyin da suke cewa ruwayoyi ne, suna koma ne ga wasu littattafai ayyanannu. Wannan littattafan ba sa wuce littattafai uku zuwa huɗu. Al misali, za ka ga akwai Albida, akwai Alluma, akwai Al'anwar, sannan sai akwai Ansabul Ashraf. Bincike na malaman tarihi da suka yi, wannan littattafai biyun ba su same su ba. Su Alluma da Al'anwar ba su ma san wani anwar ɗin ake nufi ba, don ba a samu littattafan ba. Amma shi kitab Albida an same shi, wanda wani Abulkasim al-Kufi, wanda da yawa masana danganta cewa shi ya kirkiro wannan bid'ar, wanda ya rasu a shekara 352.
Albida da ka faɗa.
Sai kuma Albalazuri.
Cikin karni na huɗu kenan.
Cikin karni na huɗu. Sai Albalazuri, wanda shi ma suna danganta mai wannan Cewa wai a littafin shi Ansabul Ashraf ya ambaci wannan, amma duk karaɗewar da malamai suka yi wannan littafin, suka bi shi harafi harafi, kalma kalma, ba su samu wannan ruwayan ba. Wannan kuma abu ne sananne game da Shi'a. Za su ce ma akwai a cikin Sahih Bukhari akwai kaza, a cikin littafi kaza akwai kaza, in ka kuma littafin ba ka same shi ba. Ko kuma ka samu wani abu mai kama da shi, to amma ba shi ba ne hujjar.
Kwarai da gaske.
Hujjar jona mai aka yi aka wannan. A littafin Ansabul Ashraf babu wata ruwaya mai kama da wannan, kwata kwata babu ita. Aka kawai gaba ɗaya wato ƙaraidai ne aka ƙirƙiro su. A banda wannan zaka ga suna da wasu shubuhohin ma da suke kawowa, wanda ne duk suna ƙara nuna daburcewa. Kaga a can an ce ba 'ya'yan shi ba ne, agololi ne. A wannan ruwaya da na faɗa ta biyun nan, an ce ai 'ya'yan shi ne, amma kuma sun rasu suna ƙanana. Waɗannan da sai na Uthman ya aura ba 'ya'yan shi ba ne, a gani?
Na'am.
Ma'ana agololi ne. Can an kore an haife su, can an kore akwai su, nan kuma an tabbatar akwai su, amma sun rasu suna ƙanana.
Suna ƙanana.
Wani lokacin kuma sai a zo kuma, to in mun yarda cewa agololin ne, to waye haife su? Sai a ce wani lokacin Khadija ce. Sai suke cewa wai a auren da ta yi kafin ta auren nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a wannan auren ne wai ta samu waɗannan 'ya'yan, sai ta wasu gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta tarbiyyantar da su tare da annabin shi kan shi, suka tarbiyyantar da yaran. Da suka girma ne sai suka aure wannan. A da ba dai 'ya'yan annabi ba ne, agololin shi ne. Wata yawa kuma sai ga sun ƙara wato me yake cewa, sun ƙara dabarcewa, sai ai ba 'ya'yan Nana Khadija ba ne radiyallahu anha.
To.
Eh, wato 'ya'ya ne ga 'yar uwar ta Hala, Halatu bintu Khuwailid. 'Ya'yanta ne da ta haifa, Nana Khadija ta ɗauko ta riƙe su. Da ta haife su ta riƙe su, da ta haife su Nana Khadija ta riƙe su, sai aka yi zaton cewa 'ya'yan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wato ma'ana mutane suna zaton cewa waɗannan 'ya'yan annabi ne saboda ya riƙe su, alhali 'ya'yan 'yar uwar na Khadija ne.
Eh, haka suke ɗauka.
Wannan shine abinda wa'annan ƙaryan da wa'annan suka su kuma ke
Wannan duk wannan duk abin da yake nuna shi an daburce ne fa. So duk mutumin da yake da hujja, ai baka ga yana ta kame kame.
Kuma ba a san ma Larabawa da wannan ba, a ce wai har 'ya'ya su taso a gidanka kuma a rinka jingina su gare ka a cikin Larabawa, kuma ba 'ya'yanka ba. Larabawa ba su da wannan.
Eh, akan samu Akan samu irin wannan a tabanni.
Suka yi tabanni.
Mutum wato ya ɗau ɗan da ba nashi ba, ya ce wannan ya zama ɗana, daga yau hukuncin ɗa yake a gona, zai gaje ni, zai wannan duk wani abin da dai ɗa yake da shi game da uban shi yana da shi game da ni. To amma mun san a tarihin musulunci an samu irin wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabannin Zaid ibn Haritha. Bayan ya tabannin shi, Allah subhanahu wataala bayan wani lokaci ya sako da aya ya haramta wannan abin. Da ya haramta wannan abin, sai aka ne ce mai Zaid bin Muhammad, akwai ana ce mai Zaid ibn Haritha. Su ko waɗannan ban mu taɓa ji ko da ruwaya ta ƙarya Ana ko ta ƙarya cewa akwai lokacin da aka daina ce musu Ga annabi, aka koma ana ce musu wannan ba.
Kwarai da gaske. aka hana jingina su ga annabi.
Wanda kaga da wannan dina nuna cewa Bai tabbata ba.
bai tabbata ba wannan.
Kuma banda wannan, banda masu cewa Hala ce ta haifi waɗannan 'ya'yan, wanda shi ma kaga ai yana da wata matsala a cikin wannan, a ce Hala ce ta haife su. Saboda ya tabbata a littattafanmu da kuma littattafan Shi'a cewa Hala ita ta haifi Abul As ibn Rabi'a, wanda kamar da za mu zo mu gani nan gaba, shi ne ya auri Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Zainab.
To kaga in ka ɗau magana su, Zainab ta auri ɗan uwanta kenan.
Kwarai.
Eh, al'adar kuma Larabawa babu wannan.
Ba sa yin haka.
Wannan al'ada ce ta Majusawa. Larabawa duk da bautan gumaka da suke yi, za ka samu in ba ɗan wasu abubuwa ba, kamar wanda in mata ta ko kuma uba ya rasu, babban ɗan shi ya gaji matan shi, in ba wannan ba.
Wanda su ma a nan ban da mahaifiyarsa.
Eh, wannan ban da mahaifiyarsa. To in ba wannan ba, za ka samu a dukkan al'adar Larabawa za ka samu abubuwan da suke haramta galibi ya yi so ya kama da musulunci. Ai ka san dama ai jikoki na Annabi Ibrahim, kuma asali dama addinin Annabi Ibrahim ma suke bi Kafin a zo a jirkita masa addini.
Aka zo aka Jirkita, aka canza, aka shigo
To wannan jirkitawa da aka yi, akwai ɗan ɓarɓashin addinin da ya rage na Annabi Ibrahim.
Shakka.
Ciki akwai almuharramat minan nisa, ba su auren Yar uwa, ba su auren uwa, haka da dai sauran almuharramat, in ban da matar uba, ita ce kawai suke yi wannan.
yar uwa.
Anan ne kawai suka saba. Kuma kasancewa baya cikin al'adar su, ba zai taɓa ma yiwuwa kai ma tunanin kenan wato shi Abul As ibn Rabi' ya aure yar uwar shi ba. Kaga ma'ana abin ya ruguje.
Kwarai da gaske.
To daga cikin daburcewa da suke yi, wanda zai ƙara fito ma da irin wato yadda suke ce asiyahu ala qadr alam, wato yadda abin yake musu zafi, yadda wato suke ƙoƙari ta kowace hanya sai ga cewa Sayyidina Uthman bai zama sarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, saboda matsalar da haka yake da shi ga shi addinin shi an shi za ga wasu kuma suke cewa ai wato ba ma 'ya'yan Hala bintu Khuwailid ba ne.
Na'am. Wato in sun kuɓuta daga karwan da kace za su faɗa ciki.
wannan suka kaga da farko Sun ce ai 'ya'yan Khadija ne. A wannan ma wata falala ce, 'ya'yan Khadija, Khadijatul Kubra, mai wannan darajar, mai wannan matsayin, ai sun samu wata daraja wanda aurensu da Sayyidina Uthman yayi, tunda Khadija da wannan darajar tata ai matsayi ne Allah ya zaɓe ta har ya sa ta zama mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ya zamo ya samu falala ya aure ayan Khadija, ai wata ita ma daraja ce da za a iya wannan, sai suka ga kai Sai aka kauce mata.
Sai suka kauce ma wannan. Sai aka ce 'yar uwarta.
Sai aka ce ai 'ya'yan Hala ne. Sai aka Ai har yanzu dai ba an gudu ba a tsira ba, saboda halan nan
Ta auri yar
ba ma wannan ba, halan nan ita Hala bintu Khuwailid ai yar uwa ce Khadija. Sun fito asali ɗaya, gida ɗaya. Sannan in ka bi ma tarihi zaka ga tana da kima a idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar da Nana Khadija take da ita a gunta, yadda har bayan rasuwar Nana Khadija idan ya ganta, irin farin cikin da ake gani a zuciyar shi, a fuskar shi, da kuma irin mu'amalar da yake mata, wato zai ƙara tuno ma da irin martaba da kuma darajar da Nana Khadija take da ita.
Nana
To a ce 'ya'yan Hala ma ya aura, shi ma dan
Kuma za su ƙara faɗawa wancan tarkon da ka faɗa.
Eh, shi ma wato an ɗan da shi, su kuma ƙoƙari suke duk yadda za a yi a tuɓe mai duk wata daraja.
'Ya'yan
To shi ne suka tafi suka ce ai ma ba 'ya'yan Hala ba ne, 'ya'ya ne ga kishiyar Hala. Ma'ana Hala tana da miji, kuma mijin nan yana da wata mata wadda ta haifi waɗannan 'ya'yan. To amma da mijin ya rasu, ita ma matar ta rasu, a faɗar su kenan, sai Hala ta ɗauko waɗannan 'ya'yan tana tarbiyyar su. To amma saboda yanayin take ciki na talauci haka da sauransu, sai aka ɗau waɗannan wato 'ya'yan, sai na Khadija ta karɓe su tana kula da su, sai suka taso dai a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nan ma dai kamar dai an gudun ba a tsira ba.
Kwarai da gaske.
Shi ma dai kasancewar tarbiyyar Hala kuma tarbiyyar na Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma dai duka har yanzu dai wannan darajar da ake nema a kubuce mata, darajar da ake so a tubewa wannan babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu hanya. Wanda dai
A cikin a wannan gabar idan muka sa lura, za mu fahimci cewa za su ƙara faɗawa tarkon da ka ambata a baya na cewa Abul As shi ɗan Hala ne. Kuma ya auri Nana Zainab.
Ya auri Nana Zainab. Wannan ba ma
‘Ya'ya ce, ‘ya'ya ne su Nana Zainab da Ummu Kulthum da Ruqayya ga kishiyar Halan. To ubansu ɗaya ne.
Ubansu ɗaya.
Kaga zai nuna kenan ya auri kanwashi wacce suke uba ɗaya. To wanda duk wannan ɗin ma zai zanto sun ƙara faɗawa a tarkon da suka
Sun ƙara faɗawa wannan tarkon, saboda babu da wato saɓani ko da ɗan ƙis, ko mun kankanta shi, babu saɓani ko da ɗan ƙis akan cewa Abul As ibn Rabi'a shi ya auri Zainab. Babu wannan saɓanin, la a littattafan Ahlus Sunna wala a littattafan Shi'a. To amma dai wanda ya daburce wato ya ta kama abubuwan mamaki.
Kaga yana faganniya ne.
Cikin abubuwan mamakin da suke kawo ba shine wai Nana Khadija ma suka ce ai bata yi ma aure ba kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To
Kaga da an ce
Da sun ce ta yi aure.
‘Ya'yanta ne a gonoli ta zo da su gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nan ba an gani wanda sai aka ce ma kwata kwata ma ba ta yi aure ba.
To.
Wannan kuma mutumin da yake so ya ce yana ganin hasken rana ya ce babu rana, ya zaka yi da shi? Ba yadda zaka yi da shi.
Kwarai da gaske.
Eh.
Ga hasken rana a fili, kowa yana kallon shi, ya ce babu hasken rana, ka gaba yadda kake da shi, tunda abu ne a fili, ya ma fi rana fitowa fili cewa Nana Khadija tabbas ta yi aure kamar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duka littattafan tarihi na ahli sunnan da na shi'a duka sun tabbatar da wannan abun. To kaga wanda ya zo na inkarin wannan abun, ko inkari ma ba tare da wata hujja ba, da kawai dai wato zai ce ma an taɓa rawaitowa. To dan an taɓa rawaitowa sai ya zama gaskiya? Bayan da ruwayoyin da aka wannan, inda gaskiya ake a kawo ita wannan ruwayoyin da aka taɓa rawaitowa, a zo a mata dalla dalla yadda malaman hadisi suke ma ruwayoyi.
Kwarai da gaske.
A feɗe ta, a tsefe ta, a ga ingancinta ko kuma rashin shi. A kawo mu ga ingancinta mana. Idan muka ga ingancinta, sai kuma a haɗa ta a gani wajen ƙarfin ta kai ƙarfin wa'annan. Haka babu haka dan ka ce an yi ruwaya akan abu kaza ko an yi ruwaya akan kaza, duk ba wani abu ba ne, ba zai zama hujja ba.
Kwarai da gaske.
Sai in ruwaya ta tabbata. In ma ta tabbata, to ya take a ƙarfi in ka haɗa ta da wannan? Idan waɗancan sun fi ta ƙarfi, kaga ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma a yadda Hausa suke faɗi, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, balle kuma sarkin yawa ga kuma tsabagen inganci. Ta ya za ka haɗa shi da abin da bai da yawa, bai da inganci, bai da wannan ruwaya ce ƙwaya ɗaya jallin jal? Ta ya za ka yi amfani da irin waɗannan? Kuma da yana nuna wato irin wato jajircewa da su waɗannan mutanen suka yi, da kuma irin ƙoƙarin da suke yi ta kowane hali su ga cewa sahabban annabin nan sallallahu alaihi wasallam ba su samu darajar da ya kamata su samu ba. Saboda in sahabbai suka samu wannan darajar, kamar yadda muka riga muka ambata a zaman da ya gabata, amma wannan zaman mun yi magana irin haka sosai, zai kawo wa addinin nasu matsala. Wanda kuma wannan matsalar suke ƙoƙarin gujewa, wanda kuma ba hanyar gujewa kamar yadda muka wato ambata.
Za su samu tangarɗa cikin Gaskiya ne. Amma kuma akwai riwaya da nake jin ana faɗi cewa Nana Fatima ta tsaya cikin muhajirai tana ce musu ai babu wata wacce ta kasance ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidaje sai ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan wani amsa zaka ba masu faɗin irin wannan?
To ita wannan farko ita wannan ruwayar ruwaya ce da bata inganta ba. Saboda idan ka bi yanayin da ruwayar take, kamar yadda in Allah ya sa muka zo magana game da su waɗannan 'ya'ya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma irin rayuwar da suka yi, za ka gane wato ruwaya ce ba ingantacciya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda kaga a ruwayar ana nuna maka cewa ga Nana Fatima, ga ta nan ta fito cikin mutane tana ta wato hayaniya, tana ta
Subhanallah. Wato ma'ana babu wani abu ma na darjantawa ga Nana Fatima a cikin
A babu, babu. Mu kuma mun san tarbiyyar manzon Allah ba zai taɓa yin haka ba.
Kwarai da gaske.
Ba ma tarbiyyar manzon Allah ba, duk tarbiyyar wani mutumin kirki mun san ba za ta fito ta irin wannan abubuwan, balle kuma a ce Nana Fatima. To mu ma ɗauka cewa ruwaya ta inganta, mu ɗauka cewa ta inganta. In ta inganta, ma'ana mun ɗauka kenan, ba mun yadda ta inganta ba ne ba, mu ma ɗauka ta inganta, magana ta faɗa ba ta cin karo da wannan. Domin abin da take cewa, duk cikin ku ba wanda zai iya cewa matar shi wato sallallahu alaihi wasallam ba ni ba.
Ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
An ka duba kuma a lokacin ai haka abin yake.
Tunda wa'ancan sun rasu.
Wannan duka sun rasu. Wannan ta rasu, Zainab ta rasu, Ummu Kulthum ta rasu, Ruqayya ta rasu. Ita kadai ce ta rage a lokacin, saboda duk ayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kadai ce ta rage bayansa. Babu cin karo.
Kwarai da gaske.
In ma ta inganta.
In ma an yadda da ingancin nata ke.
Eh, balle kuma ma wato ruwaya ce da bata inganta ba. Irin ƙarairayin da suke wa Ahlul Baiti ne saboda cimma wasu daga cikin manufofinsu.
Kwarai da gaske. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Na dai fahimci cewa a cikin wannan tattaunawa namu 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai ne kamar yadda ka ambata.
Sallam.
Duk sauran abubuwan da ake faɗi game da su, wannan cece kuce ne wanda ba shi da makama. Shaci faɗi ne domin a yi ƙoƙarin tabbatar da wa'ancan manufofi da ka ambata. Na'am. To malam, ina ganin kafin mu ci gaba zan so mu dan dakata mu je hutun gajeren lokaci, bayan mun dawo sai mu kammala daga inda muka tsaya. Don haka jama'a, muna fatan za a kasance tare da mu domin jin yadda aka ƙara shi a cikin wannan tattaunawa namu na ƙoƙarin sanin cewa suwaye 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku kasance tare da mu.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
To jama'a, barkanmu da dawowa wannan hutu na gajeren lokaci. Akramakallahu, a cikin bayananka na fahimci cewa ka yi mana bayani game da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa zance dai da kowa ya sani shine tabbatacce su bakwai ne: akwai Alkasim, akwai Abdallah, akwai Ibrahim, akwai Fatima, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Ummu Kulthum. Zan so malam a nan wurin kai mana bayanin takaitaccen tarihin su da jerin su a wurin haihuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wato waɗannan 'ya'yan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan muka kalli su ta jerin wato yadda aka haife su, za mu ga cewa akwai saɓani game da waye babba a cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin Alkasim ne ko kuma Zainab ce? Wasu malaman suna cewa Zainab ita ce babba cikin 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wasu kuma suna cewa Alkasim shine babba cikin 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan saɓani ne, amma magana da kusan tafi shahara, wanda kuma tana da abubuwan da su iya goyon bayanta, ita ce kasancewa Alkasim shine babba cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan ko an kunya annabi sallallahu alaihi wasallam ai Abul Qasim ake ce mai.
Na'am.
Eh, Abul Qasim ake ce mai. Ita Zainab kuma ita a ɓangaren mata ita ce babba, ta tafi kowa wato girma da shekaru a cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To banda su akwai Ruqayya, sannan akwai
Wato Ruqayya ita take bin bayan Zainab.
Ita take bin bayan Zainab kenan, eh. Bayan Ruqayya akwai wannan Ummu Kulthum da Fatima, wanda akwai ɗan saɓani kaɗan game da Ummu Kulthum ce babba ko kuma Fatima ce babba. Amma da yawa suna gallabar da cewa Ummu Kulthum ita ce babba, Fatima ita ce ƙarama kuma 'yan lili cikin wato 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata. To bayan Fatima akwai Abdullah, wanda ake lakabi da At-Tayyib, At-Tahir. Sannan kuma sai na ƙarshen su wato Ibrahim, wanda shi ne auta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajejen wato bayani game da jerin 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan.
To malam, masu kallon mu za su so kai musu bayanin takaitaccen tarihin waɗannan 'ya'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka ambato su.
Za mu fara da shi wato babba wato cikin 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alkasim kenan. Alkasim wato babu wata tsayayyar ruwaya game da lokacin da aka haife shi, amma wato idan ka dubi tarihi ka auna ruwayoyi, za ga cewa Alkasim an haife shi ne wato kafin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wajen shekara 10 da wani abu haka. Tunda kaga ta yar uwar shi Zainab, kamar yadda zamu zo mu gani, akwai ruwaya mai ƙarfi take nuna cewa an haife ta ne annabi da shekara 30. To kaga bayan shekara daga shekara 30 na shekara 10 annabi ya kara aka aiko shi a matsayin annabi. Kaga Alkasim kenan, kaga an haife shi kafin kafin wannan lokacin.
kafin wannan
Kuma akwai wata ruwa ma take nuna cewa kafin ya rasu sai da ya kai yana iya hawa jaki, ya hau doki, ire-iren wannan. Ana ya kai ɗa da za a aike shi a amfana da shi da sauransu.
aike shi ya je
Ya haura shekara 10 da wani abu. To wannan shine wato abin da wato ya fi shahara ko kuma yake da abubuwan da su goyi bayan shi game lokacin da aka haifi shi wato Alkasim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, an haife shi a garin wato Makka ne, kuma an haife shi kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuma wanda ta haife shi Nana Khadija radiyallahu anha, ma'ana ɗaya ne ga Nana Khadija radiyallahu anha, kuma ɗaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nana Khadija. Lallai wannan ya nuna mana kenan shi ma ya tara, yana da tarin falala, kasancewan shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nana Khadija, kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ake mishi alkunya.
Tabbas.
A ce baban Qasim. Lallai yana da falala ƙwarai da gaske.
Tabbas.
To bayan Alqasim, malam, sai kuma wane ne?
Shi Alkasim ya rasu, wasu na cewa tun a jahiliya ya rasu, wasu kuma suna cewa farko farkon aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Alkasim ya rasu. Suna cewa farko farkon musulunci Alkasim ya rasu. Kusan kasancewar bai yi rayuwa mai tsayi ba sauransu haka, babu wasu bayanai masu yawa akan shi. Amma ne san ya ishe shi falala.
Kwarai da gaske.
Wato ya kasance ɗa ga na Khadija radiyallahu anha al'afifa at-tahira. Kawai a haka kama ya ishe shi falala ya zama wato ɗa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke alkunya da shi duk inda kai zaka Abul Qasim, Abul Qasim, Abul Qasim, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Wannan abin da ya shafi wato shi Alqasim kenan. Wanda yake bin Alqasim, wato ina nufin a ɓangaren maza kenan, wato na zan su mu gama da
A gama da ɓangaren maza sannan a shiga Yana da kyau wannan.
sannan mu shiga ɓangaren mata. Wanda yake bin Alqasim a ɓangaren maza shine wato Abdullah At-Tayyib At-Tahir. Kamar yadda muka ambata, shi Abdullah ana mai laƙabi da At-Tayyib, ana kuma laƙabi da At-Tahir, ba don komai ba sai don kasancewar wato an haife shi ne a cikin musulunci.
Masha Allah.
Wannan kuma laƙabi ne da shi ne kamar da muka faɗa, wasu malaman ya ima wasu malaman wannan
Ya suka shiga rudani, sai suka ɗauka
sai suka ɗauka cewa wasu ƙarin wasu 'ya'ya ne, wanda kuma abin ba haka ba ne. Wannan shi ne laƙabin shi.
Wato shi dai lakabin Tayyib da lakabin Tahir dukkan su na mutum ɗaya ne, wato shi
Mutum ɗaya shi ne Abdullah. Shi ne kuma wato a cikin maza kuma amma cikin 'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne na kusa da ƙarshe, wanda bayan shi ne sai kuma shi Ibrahim. Rasuwar shi ce ma ta kawo wannan magana da muka yi magana ta Suratul Kautsar. Shi Alkasim ya riga ya rasu. Da aka haifi shi Abdullah, ya zo ya rasu shi ma. Wannan abin da ruwaya ta nuna kenan, ingantaccen riwaya. Da shi ma Abdullah ya rasu, sai suka ce haba, shi ai shi kenan.
Shikenan, ba shi da miji.
Ya riga ya zama abtar, bai da ɗa namiji, bai da wannan, duk 'ya'yan gaba ɗaya mata ne. To shi ne Allah ya saukar da ita wannan sura, Suratul Kautsar: inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Wato suna ƙoƙarin su bata Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ambaton shi zai yanke, amma yanzu ka duba ni'ima da
Wannan aya da kake gani, inna a'tainaka al-kautsar ɗin, wato wata mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata wani tabbas Qur'ani wato littafi ne Allah subhanahu wataala. Allah ce inna a'tainaka al-kautsar, wato mun ma kyauta mai yawa.
Mai yawa.
Yace fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wato maƙiyanka, wato Al'as ibn Wa'il, wanda shi ya kawo wannan magana, shi ne abtar ɗin, ma'ana shi ne wanda ambatan shi zai yanki ɗin, ba kai ba.
Annabin sallallahu alaihi Gashi kuma ya tabbata.
Gashi ya tabbata. Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kusan da musulmin da wanda ba musulmin ba, an ma yi ittifaqi ba mutumin da ake ambatan sunan shi a duniya kamar shi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Inna masu ambatan shi da su yabe shi kamar musulmi kenan, da kuma wato wasu daga ɓangaren da ba musulmi wanda suke da adalci, wanda suka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar wato wannan mutum ne na daban, wato mutumin kirki ne kuma ya zo wa al'umma da abin da zai amfane su ne. Suna ambatan shi da wannan, ko kuma waɗanda suke ambatan shi da wannan.
Da kuma dukkan ambato ne, ma'ana dai ba a dai manta da shi ba.
Kwarai, kamar yadda ake cewa yau dai babu wani lungu a duniya da ba su san sunan Muhammad ba.
Babu.
Babu shi.
Ban da nan ma ai Allah ya riga ya faɗa wa rafa'ana laka dhikrak. Duk inda ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka hada da ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wani tunawa mutum yake son a tuna da shi bayan shi kamar irin wannan? Kuma wani abin ma shine wato hatta waɗanda suka yi mai wannan maganar, su ma fafalar shi suke ci ake tunawa da su.
Allahu akbar.
Eh, saboda al'as ibn Wa'il, ba dan kasancewar an dan samu a ruwayoyi an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce sai As ibn Wa'il ya kaza ba, da tuntuna an manta da shi.
Kwarai da gaske.
Su Abu Jahal wanda duk ake magana sauransu, da an ba mu tarihi ne kawai wai ya kiyaye mana labarin su, ya zama ana riƙe da shi ba a manta da su ba, tuntun da an manta da su.
Kwarai da gaske.
Su ma kaga wata falala suka ci, inda ba ta yadda ya dace su ci falala suka ci ba, tunda su ɓanna suka yi.
Barna suka yi.
To amma kasancewa dai in aka kawo tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ce akwai wani Abu Jahal da ya ce mai kaza, akwai wani Abu Lahab da ya ce mai kaza. Wannan bai riƙe wannan nasu.
Shi ne ma har yasa su kansu albarkacin shi suke ci.
Eh, to kaga wannan ya tabbatar da faɗin Allah ta'ala, inna shani aka huwal abtar.
Huwal abtar.
Ma'ana maƙiyinka wanda yake faɗa mana magana shi ne mai yankakken bayan. Kaga ya tabbata, tunda su ne masu yankakken bayan nan. Kan ma wannan ba wannan zamanin ba, ko a zamanin da ya gabata, amma zamanin sahabbai, idan ka duba yanayin yadda abubuwa suke tafiya, akwai cikin 'ya'yansu da jikokinsu suka karɓi musulunci. Kamar misali Amr ibn al-As,
Su Amr ibn Khalid bin Walid, Ikrima bin Abi Jahl, duk akwai makamantan wani.
Khalid ibn Walid, Yawa. Shi Amr ibn al-As ya haɗa Abdullahi bin Amr ibn al-As. Da an zo magana su, ko kai aka kama ba ma ka tuno da shi wancan al-As din. Kawai za ka tuno su a matsayin su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ka tuno su ba.
su sahabban zaka
Tun a lokacin kaga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna shani ka wal abtar ya fara ya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara tabbata, saboda dama ai abin da kake so ka bar 'ya'yan tan a dinga tunawa da kai ne.
faɗin Allah subhanahu wa Gaskiya ne.
To sunan su ya riga ya fara yankewa tun a wannan lokacin. To kaga da aka yi nisa aka zo yanzu, sai dai darajar da suke ci ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wato in an ambato shi ake iya tunawa cewa ga wasu da suke gaba da shi. Wannan shi ne abin da ya sami wato shi Abdullah at-Tayyib at-Tahir, kasancewa ya rasu yana ƙarami, kusan littafan tarihi ba su kawo wasu bayanai masu yawa a kan shi ba.
Amma dai wannan ya ishe shi falala shi ba.
A ya ishe shi falala. Ai ko lakabin da aka mai at-Tayyib, kaga wato at-Tayyib shi ne fa wato da daɗa nagartacce mai kyau, at-Tahir mai tsarki.
Kwarai da gaske. Allah.
Wanda kuma wannan lakabi ne da duk musulmin duniya sun yi ittifaqi akan wannan lakabin. Wato me suke cewa ne, an sanya shi ga wanda ya dace a sanya mai shi. Wannan kawai ya ishe shi falala. To balle kuma kasancewa shi cikin ahlul baitin nubuwa, A dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin waɗanda idan mun yi salati, kamar da Imam Shafi'i a mazhabin Shafi'i, kaga ai idan kai tahiyya, bayan ka gama karanta tahiyya, sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
Ahlul Bait. Kwarai da gaske. Salati da
Ba kamar yadda mu a mazhabin mu ta Malikiya, idan kai salatin kana da tarin lada saboda girman wannan salatin, amma ko da baka yi ba, ladan ne ka rasa, sallar ka ta yi. To a gurin Imam Shafi'i shi ya ce ai dole ba sai kai wannan salatin.
dole sai kai
Shi ne yake cewa yakfikum min azimi al-fakhri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya faɗa wa iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ishe ku daraja, ya ishe ku abin alfahari, ya ishe ku ɗaukaka, shine duk wanda bai muku salati ya bai da sallah.
daraja,
Wannan kamar da na faɗa mazhabar Imam Shafi'i ne.
Shafi'i.
Amma dai sauran mazahib din duk sun rawaito kuma duk sun tabbatar za ka yi salatin, amma da za ta kama iya akwai tarin lada idan ka yi shi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba ne. Akwai wannan salatin da ka ce wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ba ƙaramin falala ce da zaka samu. To amma idan ka bar shi, sallar ka ta yi, to amma fa kasancewa wannan ɗin ladan Ka rasa shi, ya wuce ka.
Kwarai da gaske. ka rasa shi.
To duk lokacin da aka yi wannan salatin, wanda ba ka iya iyakance sau nawa ake yin shi a duniya a kullum ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
At least kowace sallah aka yi za a yi wannan salatin. Wannan a cikin sallah kenan.
Wajen sallah kuma Allah ne ya san iyakacin yawan salatin da ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi, da kuma addu'a da ake wa sahabban shi haka da sauransu.
Babu shakka.
To duk lokacin da aka ambata, dole Abdullah at-Tayyib at-Tahir ya shiga ciki, kasancewar ya shiga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yana ciki.
Kuma wanda kaga shi ma shi babu ma wani saɓani ko wannan abin da ke ba saɓani, tunda ai saɓani ba wai kowane saɓani ba ne yake zama saɓani na wannan.
Yake zama abin da wanda za a yi la'akari da shi.
Yawa, walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hadd min an-nazari.
Ƙwarai.
Ma'ana dan an yi saɓani ba dalili ba ne na zaka ce a shikenan barin dan wancan ko ba wancan, a'a, sai sabanin da yake da dalili.
Ƙwarai.
Duk wancan sabanin da muka bata aslan dama ba su dalili, saɓani ne da san zuciya. To shi babu ma ko da sabanin san zuciya akan cewa shi
Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, akan cewa shi Ahlul Bait ne.
Babu wannan.
So aka ga da shi da Alqasim sun samu wannan daraja ta kasancewar su ahlul baitin nubuwa, wanda suke da haƙƙi akan mu musulmi, cewa duk lokacin da muka yi salati mu salati, kuma suke da haƙƙi akan mu mu ƙaunace su, eh, kuma suke da haƙƙi akan mu mu girmama su, mu san cewa waɗannan zaɓaɓɓu ne wanda Allah ya zaɓe su ya sanya suka zamo cikin ahlul baitin nubuwa sallallahu alaihi wasallam.
Mu ƙaunace su. Su. Iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To sai kuma na gaba daga cikin su.
Wannan abin da ya shafi Abdullah At-Tayyib At-Tahir kenan.
Abdullah.
Na gaba daga cikin su shine wato
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim an haife shi a garin Madina ne,
Na'am.
kuma an haife shi bayan wato an ɗau shekaru haka da dama da yin hijira, wajen shekara ta 7 haka da yin hijira aka haife shi. Mahaifiyar shi ita ce Mariyatul Qibtiyya, wanda ake wa alkunya da Ummu Ibrahim. Ita ta haife shi. Ita ko Mariyatul Qibtiyya, kamar yadda muka riga muka sani, baiwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kyauta ce da sarkin Misra a lokacin yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan da ya mai aike.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin aiken da ya yi wa shugabannin duniya, yana kiransa zuwa ga su karɓi musulunci, yana kuma tabbatar masa da cewa shi annabin Allah ne. To cikin aikin da ya yi wa shugabanni, ya aika wa sarkin Misra a wannan lokacin, kuma sarkin ya yadda cewa tabbas duk abubuwan da ya duba bai ga abin da yake nuna annabi cewa ba wato ba annabin Allah ba ne. Har ke faɗan wata magana mashahura inda yake cewa, na duba al'amarin wannan annabin naku, na ga babu wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma babu wani abin da annabin ya hana wanda ya kamata a ce ba a hana shi ba, kuma ba abin da ya umarni da shi wanda ya kamata a ce ba a umarni da shi ba.
Shi. Ba a yi umarni da shi ba.
Ana duk umarnin da ya yi, in ka dube su zaka ga abubuwa ne da suke da amfani da kawo maslaha wa al'umma da rayuwar mutane gaba ɗaya. Kuma in ka duba duk abin da ya hana, za ka samu abubuwa ne suke cutarwa, suke kawo matsala ga rayuwa, wanda mai hankali ma ya kamata yi tunani da hankali shi ya bar su. Sai ce kuma na san da cewa akwai wani annabi da zai zo, amma ba da ban yi zaton cewa daga cikin kularwa zai fito ba. To amma bai karɓi musan cewa duk da wannan abin da ya faɗa, amma mu wannan abin da ya faɗa ma ya isa wato ya nuna daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid wanda ya sa na kawo wannan shine da ɗan aikin zai koma, sai ya ɗau wata kyauta gagaruma sai ya bashi, ya ce ya kai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin wannan kyautar ya bashi kuyangi guda biyu, akwai ita Mariyatul Qibtiyya, akwai kuma yar uwarta da ake ce ma Sirin. Sannan kuma ya ba da wata alfadara da dai wasu abubuwa da na kyauta ta manya aka aika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kuyanga da aka aika mai Mariyatul Qibtiyya, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato mayar da ita wato sadaka ake cewa ne ko?
Ƙwarai da gaske, sadaka.
Yawwa. Da Musa a musulunci ya halatta.
Eh, ƙwarai.
Ya halatta a musulunci a lokacin bayi, da lokacin bayi ne ya halatta ka je kasuwa ka siyo baiwa, ka zama da ita kai wannan ɗinta a matsayin matarka.
Ko ka aure ta ko ka mai da ita sadaka, duka ya halatta.
Eh, da ya halatta. Wannan ya halatta, ba kuma wani abu ne sabo.
In ka bi tarihin duniya gaba ɗaya ma duk akwai ire-iren waɗannan.
Kwarai da gaske.
Inda musulunci, kamar yadda muka sani, shi ya musu wata mu'amala ta musamman.
Da wanda ya faru ma ai ga Annabi Ibrahim da na Hajara.
Wanda ba mu'amalar da musulunci ya musu ya ɗaukaka darajar su.
Kwarai da gaske.
Wanda bai yi kama da sauran bauta da ake a wani na duniya ba.
Babu shakka.
Don bayo ne, amma irin ta'amulin da ake musu ya fi ta'amulin da ake wannan Don nan ba wanda za mu ambaci ire-iren waɗannan bayanan ba ne, don mai sanya gano wanda yana buƙatar ya koma littattafan tarihi.
duk sauran duniya. Gaskiya ne.
To ita Mariyatul Qibtiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ya mai da ita sadaka, ita kuma ta haifa mai wannan da Ibrahim.
Ibrahim.
Lokacin da aka haifi shi wannan da Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fito ya yi wa al'umma bushara, yake ce musu: "Haƙiƙa an haifa min wani ɗa jiya, kuma na sa mai sunan babana Annabi Ibrahim."
Na'am.
Eh, na sa mai sunan babana Annabi Ibrahim. Mutane kuma sun yi albishir, an yi alfahari, an yi murna da samun wato ƙari a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a tsarin al'adar Larabawa, kamar da muka sani, galibi ba su cika, iyaye mata ba su suke shayar da 'ya'yansu ba. Akan samun musu waɗanda suke shayar da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wato ya sama wa shi Ibrahim ɗin wato mai shayar da shi, duk da ba wai kamar yadda aka saba a tsari na da da muka sani a shi wani lokacin ba, wasu fito daga ƙauye a ba su wanda 'yan shayar.
Ibrahim,
A cikin garin Madina aka samu mai shayar da shi. Akwai wato wani bawan Allah wanda makeri ne, matar shi ce ta samu wannan falala ta shayar da ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana ji da wannan ɗan nashi Ibrahim.
Na'am.
Dan a hakan nan Annabi yakan tashi musamman ya tafi ziyara wannan gidan, ya tafi da sahabbai saboda ya je ga wannan ɗan nashi Ibrahim.
Ɗan nashi. Allah.
Yakan ɗauke shi ya rungume shi da sauransu. Sai dai wannan ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi tsawon wato Kwanaki ba, saboda kwata-kwata kwanakin da ya a duniya ba su wuce kamar kwana 70 haka a wani faɗin.
kwanaki ba.
A wani faɗin kuma suna cewa ya yi wajen watanni 10 haka da sauransu. Kuma dai wani aka faɗa a ciki, bai yi tsawon kwanaki ba.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayin shi, wanda hakan ya faru a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai da lafiya, Annabi ya je yana riƙe da shi, sai ga wato alamar rai zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hawaye suka zubo mai.
Allahu akbar. Hawaye na rahama kenan.
Hawaye na rahama, eh. Da hawaye suka zubo, wani cikin sahabban da suke tare da shi sai ce: "Ya Rasulullah, kai ma kana kukan mutuwa?" Tunda an sani a tsarin musulunci ba a yarda da kukan mutuwa ba.
Kwarai da gaske.
Eh, sai ce ba irin wannan kukan aka hana ba. Ana kuka ne za a fito ana ife-ife, ana kururuwa, ana marin jiki, ana tsatsaga jiki, ana wannan Ana yaga kaya.
kururuwa ne da ihu, yaga kaya da sauransu.
Wannan shine wanda musulunci ya haramta. Amma kuka na rahama wanda kawai hawaye ya saboda wannan.
hawaye ne za a ga mutum na yi saboda tausayi, wannan ya halatta.
Eh, Annabi ya ce wannan hawaye ne na rahama. To nan ɗana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka binne shi. Sai ya zama kenan a lokacin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani ɗa namiji da ya rage mai wanda ke yi wannan. To amma wani abu da duk da baya cikin sunan wannan dai, amma dai yana da alaka da rasuwar shi wannan ɗana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ke ƙara fito da gaskiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake tabbatar cewa lallai wannan annabin Allah ne. Shine a ran da Ibrahim ɗin nan ya rasu, a rana sai ga kusufi, mana rana ta kisbe.
An yi kusuf na
Eh, rana ta kisbe a wannan ranar.
Kwarai.
Ka san duk wani mutum makaryaci wanda yake sanya ja ra'ayin mutane su yarda da kanshi, su yarda da shi a matsayin wani abu, to yakan ƙoƙari ne ya zauna ya kitsa ƙarya, ya gyara ta, ya mata polish, fesa mata turare, ya mata
ko ya ɗauka Kwarai, ya mata
sa mata hoda, iya ƙwallon da zai iya saboda mutane su yarda da shi.
Kwarai da gaske.
Ba a yi ba ma zai kirkiro ya kawo. To balle kuma ga wani dalili wanda ya zo ya faru, wanda kuma a fahimta ta mutane duk abin da ka faɗa masa za su iya ɗauka.
Ɗan Annabi Ibrahim ko kuma ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ibrahim ya rasu a wannan ranar.
Na'am.
Sai ga rana ta kisfe kamar kowane mutane.
Sai mutane suka ɗauka kamar
A cikin sauƙi kawai zai ce ai wannan ranar ta kisfe ne saboda rasuwan da Ibrahim.
baƙin cikin rasuwan Ibrahim.
Na tabbatar da wani mutum ne wanda ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, musamman a wancan zamanin da ba su san me yake kawo kusufin shamsi ko wani abu ba, kuma musamman wato irin yadda coincidence din ya zo wanda ba yadda za a yi ka kuɓutar da abin cikin sauƙi, zai ce eh, wannan ranar ta wannan To Da mutane suka faɗi wannan maganar, suna ganin rana ta wanda sai suke cewa ai wannan kusufin da ranar ta yi ba kuma ya kawo shi ba illa mautu Ibrahim.
Kwarai. Tana ta baƙin ciki ne.
In kasafat shamsu yawma mata Ibrahim alayhi salam, fa qala nas wato ma kasafat man kasabat illa li mauti Ibrahim.
Illa li mauti Ibrahim.
Wana rasuwar Ibrahim din ne ta kawo wannan kisfewar rana.
Kisfewan Na rana.
Kamar yadda na ambata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba magaskaci ba ne, ba kuma wato mutumin wato ƙura ba ne.
Da ba daga Allah.
Kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Cikin sauƙi zai ce eh, tabbas wannan ranar ta kisfe ne saboda Mutuwar ɗana.
mutuwan ɗana.
Kuma wannan yana ƙara nuna muku cewa fa ni fa mutum ne mai gaskiya, duk abin da na faɗa muku nan gaskiya ne. Kun ga hatta rana ma ta kisfe saboda mutuwar ɗana. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya shi ne da aka yi fara waɗannan maganganun, sai ya zama wato wannan magana ce da bai kamata a bata ba. Wana ya kamata a nabahar da mutane, a kuma koya musu tauhidi, a nuna musu cewa wannan abun baya faruwa saboda wani. Sai ya hau mimbari, aka tara mutane.
Allahu akbar.
Ya hau mimbari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas, ana ku mutane ku sani. Yadda kaga an tara mutane an yi wannan bayanan, ka san girman abin da za a magana akan shi.
Magana ce mai muhimmanci ƙwarai.
Eh, sai ke ce musu inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Rana da wata ba komai ne illa ayoyi daga cikin ayoyin Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Ba sa kusufi saboda wani ya rasu ko kuma wani ya rayu.
Ya rayu.
Eh, saboda haka kaga automatically ya faɗa musu rayuwar Ibrahim ko rasuwar shi ba ita ce ta yi tasiri.
Ba ta da alaƙa da kisfewar rana.
Ba ta da alaƙa da kisfewar rana. Kawai ta wani kisfewar rana wani abu ne na Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane me ya kamata su yi idan sun samu kansu a irin wannan irin salloli haka da za su yi.
Kwarai da gaske.
Wannan yana ƙara fito da wannan. Kuma bil munasaba, akwai wannan da nake ji, akwai mutanen da suka karɓi musulunci dalilin wannan hadisi.
Allahu akbar. Lallai wannan ya nuna mana girman addinin Musulunci kuma da kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bai yi amfani da wannan dama ba domin ya ƙara tabbatar da falalar shi. Dama Allah ya riga ya mishi falala. Bal ya shiryatar da mutane ne da su san cewa dukkan wa'annan al'amura daga Allah suke, ba wai daga wani ba. Malam, mun ji daɗin wannan jawabai da ka koro mana na tarihin wa'annan 'ya'ya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma kana cikin bayani yayi daɗi. Mun so a ce mun shiga cikin tarihin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, amma lokaci ya mana halin nasa. Na ganin za mu dakata a nan wurin mu dasa aya. Sati na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya ma dora daga inda muka tsaya. To jama'a, anan za mu dakata da wannan shiri namu na yau na Ahlul Baiti. Muna fatan cewa wannan shiri yana ƙayatar da ku kuma yana ba ku sha'awa kamar yadda ake gabatar da shi. A madadin malamin namu kuma bakon namu, Malam Abdulrahman Rayyan, da kuma ma'aikatan gidan talabijin na Wisal Hausa TV, sai ni da na gabatar da wannan shirin nake ce muku mu huta lafiya.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.